Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Ko ba komi za mu iya cewa ta haɗo wannan ɗan gwagwarmayan nan mai rajin kare haƙƙin marasa ƙarfi da galihu, wanda aka fi sani da Muhammad Lawan Gusau, wanda sunan shi daga ji ba baƙo ba ne a cikin kunnuwanku. Yau dai ta haɗo su da mawaƙi Rarara, amma fa ba faɗa ba ne ko wani abu, ya dai ja kunnen mawaƙin ne duba da abin da mawaƙin yake aikatawa na waƙarsa na zambo da kuma shagube da habaice-habaice marasa kan gado. To ya ce tunda mawaƙin ya kai ziyara jihar Zamfara ba a hana shi cin abinci ba ko neman abin da zai kai bakin salati, amma fa kar ya zage musu iyaye da kakanni. Muddin kuma ya ƙi amsa wannan batu, to fa za su fuskanci kuliya. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Dauda Adamu Kahutu Rarara. Ni Lawan Muhammad Gusau, ɗan asalin jihar Zamfara, ina miƙa wannan saƙon buɗaɗɗiyar wasiƙar ga mawaƙin Hausa ɗan asalin jihar Katsina dangane da shigarsa siyasar jihar Zamfara domin yin sana'arsa ta waƙar siyasa, musamman yanzu da aka buga gangar siyasa a faɗin Najeriya. A taƙaice saƙona a nan shi ne, jihar Zamfara ita ma tana da irin nata matsalolin siyasa na cikin gida. Ba ma son abin da yake faruwa a jihar Kano ya shigo jihar mu ta Zamfara, domin ba za mu yi shiru ba, saboda Zamfara jiha ce inda wanda ake mulka ke biyayya ga shugabanninsu bisa ga tarbiyya da iyaye da kakanni suka ba su. Kamar yadda ka waƙe mai girma gwamna Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda yanzu take yaɗuwa a kafafen sadarwa na zamani. To mun yi farin cikin shigarka jihar, kuma muna da yaƙinin cewa za ka yi waƙa ba tare da habaici ko baƙaƙen karin magana ba don kauce ma kawo rigima a jihar, kamar abin da ke faruwa yanzu a jihar Kano, wanda mafi yawancin jama'a ba su jin daɗin faruwar hakan ba. Muna kuma fatan cewa za ka yi amfani da kalmomi masu tsafta a lokacin neman abin da ya kai ka jihar. Duk wani habaici ko ɓatanci da ka yi ma wani ko wata a cikin waƙarka, za mu gayyato manya-manyan farfesoshi kamar su Dr. Sa'idu Gusau, Dr. Aliyu Bunza da shauran masana adabin Hausa su yi mana fassara. Kuma ka sani cewa mafi yawancin mawaƙan Hausa masu adabin Hausa 'yan ƙauye ne kuma 'yan asalin jihohin Sokoto da Zamfara da Kebbi. Duk kalmar da ka ambata a cikin waƙarka, misalin amfani da kalmomi kamar su tsohon soja ko tsohon ɗan sanda ko matashi, to za mu tsananta bincike akan hakan don gano cikakken abin da kake nufi. Kuma idan ya tabbata cewa habaici ne ko shagube ne ga manyan shugabanninmu, to ba za mu yi faɗa da kai ba ta kafar sadarwa na zamani. Sai dai za mu bi dokoki da doka ta shimfiɗa domin bin haƙƙin shugabanninmu a gaban shari'a. Ni Lawan Muhammad Gusau, ni ma cikakken mahaifin ƙauye ne, babu karin magana da wani ɗan ƙauye zai yi ban fahimta ba. Mun baza komarmu domin bibiyar duk wata waƙa da za ka fitar. Bahaushe ya ce, amfanin haihuwa albarka. Babu laifi ka waƙe ɗan takarar da muke ra'ayi da manufofinsa a cikin waƙarka, amma banda cin mutunci da habaici ko yin ɓatanci ga shugabanninmu na da da na yanzu, domin ba za mu yarda da hakan ba. A matsayinka na ɗan Najeriya, kana da 'yancin zuwa ko'ina a faɗin ƙasar nan domin neman abincinka, amma banda yin abin da zai kawo tashin hankali.
Ka yi waƙa kamar yadda ka waƙe manyan shugabannin da suka fito daga jihar ka ta Katsina, inda babu wanda ka yi ma habaici ko shagube, sai dai ka yi alfahari da su kuma ka alaƙanta su da mutanen kirki a cikin waƙarka mai suna Jihata. Ashe kowa nashi ya sani, ita ma waƙar da ka yi ma Dikko Radda babu wani habaici ko ɓatanci a cikinta. Ga ka ga jihar Zamfara, ka ci gaba da waƙe mana mai girma gwamnanmu. Daga ni Lawan Muhammad Gusau, a madadin masu kishin jihar Zamfara kuma mai rajin kare haƙƙin marasa ƙarfi.